ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Salasatu Usulin wa Adillatuha, wanda aka yi sani da Al-Usulu As-Salasa, wanda wannan shine darasinmu na uku. A darasin da ya gabata, idan ba manta ba, mun fara tattauna matsaloli guda huɗu, wanda ma yi bayanin cewa yana wajaba a kanmu, wato mazanmu da musulmanmu, mazanmu da matanmu, mu nemi ilimi akan waɗannan matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko ya ce al'ilmu, shine ilimi. Malai fassara mana ilimin nan da cewa shine sanin Allah madaukakin sarki, da kuma sanin annabin shi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sanin addinin musulunci, kuma da dalilai. Sanin Allah da dalili, sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dalili, sanin addinin musulunci da dalili. Da muka ce waɗannan guda uku su ne dai al'usul thalatha inda malam zai mana sharhi. الثانية، مسألة تبيو، العمل به، aiki da wannan ilimin. الثالثة، مسألة uku، الدعوة إليه، kiran mutane zuwa ga wannan ilimin. Ma'anar wannan shine bayan ka samu ilimin, ka yi aiki da wannan ilimin, tunda alkhairi ne, to kada ka bari wannan alkhairin ya taƙaita gare ka kai kadai. Kai ma ka isar da saƙon shi zuwa ga al'ummar musulmai, ka isar da saƙon shi zuwa ga waɗanda ba musulmai ba, don su ma su shigo cikin alkhairin da kake ciki. Allah madaukakin sarki ya dai a cikin Alƙur'ani yake cewa: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen." Ka gaya musu kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu wannan shine tafarkinka, wannan shine tafarki da ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga Allah, ala basiratin, a bisa kan ilimi, ba kan jahilci ba, ana wa man ittaba'ani, da ni da waɗanda suka bi ni duka akan wannan muke, wa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni ban kasance ba cikin mushrikai. Kaga nan umarni ne da Allah yayi ga Annabi cewa yi kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Haka Allah ya ce: "Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair." A cikin ku a samu waɗansu jama'a, wani kaso daga cikin ku wanda suke kiran mutane zuwa ga alkhairi, suna umarni da abin da Allah yake so kuma yadda da shi, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hana abin da yake mummuna wanda Allah baya so. Allah ya ce: "Wa ulaika humul muflihun." Waɗannan su ne waɗanda suka rabauta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali bin Abi Talib: "La an yahdi Allah bika rajulan wahidan." Allah ya shiryar da mutum guda rak sanadiyarka, ta hanyarka, wannan ya hiye maka alkhairi sama da baka jajayen raƙuma. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Addalu ala alkhairi ka fa'ilihi," ko "Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi." Wanda duk ya nuna wa mutane alheri, To yana da kwatankwacin irin ladar waɗannan mutanen, ba tare da su waɗannan mutanen ba an rage musu wani abu na ainihin ladarsu. Duk waɗannan nassoshi ne da suke nuna cewa me ka kira zuwa ga wannan ilimin da ka samu. Nan ilaihi da mala ya ce ishara ce zuwa ga shi ilimin. Hi ɗin nan tana komawa zuwa ga ilimi. Ma'ana in ka samu ilimi za ka kira mutane zuwa gare shi. Kuma mala ya fassara menene ilimi. Wannan shine sanin Allah, sanin Annabi, sanin addinin musulunci. Wannan yana nuna cewa kenan baka kiran mutane zuwa ga kanka. Dan kiran mutane zuwa ga kanka ya saba ma ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Da haka baka kiran mutane zuwa ga kanka. Me ma'anar ka kira mutane zuwa kanka? Shine kana son ka juyo huskokin mutane su dawo a kanka, ta yadda za ka samu daraja a wajensu, ko za ka samu mulki a wajensu, ko za ka samu dukiya a wajensu, ko za su ɗauki 'ya'yansu mata su baka, ko za su ɗauki wani matsayi su baka. Wannan ya ci karo da maganar Allah da ya ce, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah." Ka wannan ba da'wa ila Allah ba ne, innama hiya da'watu ila nafs. Kana kiran mutane zuwa ga kanka. Sai za Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab cikin tauhidi yake cewa, cikin kitabut tauhid, da dama daga cikin mutane law da'a ila Allah, ko da kaga a zahiri kamar yana kiran mutane zuwa ga Allah ne, tunda zaka shi yana karanta hadisai, yana karanta ayoyi, ya ce amma a haƙiƙa na al'amari fa inna ma yad'u ila nafsi, yana kiran mutane ne zuwa ga kanshi. To kaga wannan ya ci karo da ad'u ila Allah. Kamar yadda kiran mutane zuwa ga ƙungiya ya ci karo da ad'u ila Allah, ya ci karo da ad-da'watu ilayhi. Ya zamanto kai babbar manuwarka kana da wata ƙungiya ce da kake ciki, kiranka da da'awarka duka ƙoƙarin shigo da mutane ne cikin ƙungiyar. Da haka duk wanda ba ɗan ƙungiyar ba ne ba ka ganin shi a matsayin naka. Duk wanda ba ɗan ƙungiyar ba ne ƙarshen ta ma kana faɗa da shi. Duk wanda ba ɗan ƙungiyar ba ne ba ka ganin alherin shi, ba za ka yabe shi da alkhairi ba, kuma za ka yi faɗa da shi. Ka ƙulla soyayyarka da ƙiyayyarka akan ƙungiyarka. Wannan ma ya ci karo da me? Ad'u ila Allah. Ya ci karo da kira zuwa ga Allah. Kamar yadda abu na uku, kiran mutane zuwa ga wani malami keɓantacce da ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ma ya ci karo da ad'u ila Allah. Kamar ya zama to kana da wani malami, ko da ko malamin sunna ne, kana son ka ɗora mutane akan dukkan maganganun shi daidai da kuskure, bal kana mai wani nau'in matsayi kamar na ma'asumi, duk wanda ya saba mai a cikin kowace irin matsala ce, to ya zama to baki gare ka. To yanzu wannan da'awarka ba ta sunna ba ce, kuma ba da'watu ila Allah ba ce, ba kira zuwa ga Allah ba. Baya halatta, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, ka kafa ma al'umma wani mutum akan shi kake kulla soyayya, akan shi kake kulla kiyayya, kana ƙoƙarin tilasta mutane su bi maganganun shi gaba ɗaya. Yace ba a yi makuwa wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik rahimahullah yana cewa dukkan malamai akan karɓi maganarsu, kuma a cikin maganganunsu akwai wanda ake watsi da su saboda sun ci karo da dalili. To abin mamakin a wannan zamanin da muke ciki, waɗansu daga cikin muta'assiba wanda suke tsammanin kansu kan manhajin Ahlus sunna, za ga mutum yana iya kuskurantar da Imamu Malik, yana iya kuskurantar da al-Imamu Ahmad, yana iya kuskurantar da al-Imamu Bukhari ko al-Imamu Shafi'i ko Abu Hanifa, amma wani malamin da yake raye da shi a wannan karnin da zamani bai iya kuskurantar da shi. In ma ka kuskurantar da shi zai zabura, zai ce malam wani din, malam wani din ba. Maganar shi ana auna ta, in ta dace da gaskiya za a karɓa, idan ta dace da kuskure ne sai ta zamanto kuskure. Idan kuma 'yan uwan shi malamai Ahlus sunna sun saba mai, sai a auna maganganun nasu, kuma ba lazimi ba ne kowa ya tashi magana. Abinda ake dubawa shine dalili. To da haka wannan ma ya ci karo da da'awa ta Ahlus sunna. Sannan kamar da Sheikhul Islam yake cewa su malamai maganganunsu ba hujja bace da kanta. An fahimta? Magana duk wani malami ba hujja bace da kanta, Sai dai ana nemo mata hujja ne. Maganar Imamu Malik ba ta zama hujja don yana Maliku, a tana zama hujja ne don ta dace da Ƙur'ani da ainihin sunna. Maganar Bin Baz ko Albani ba a karɓanta don suna Bin Baz ko suna Albani, a sai in ta dace da Ƙur'ani da sunna a lokacin ake ainihin karɓanta. Abu na huɗu, yana cin karo da adda'watu ilayhi, wanda shi adda'watu ila Allah wa ila dinihi, kiran mutane zuwa ga ɗariƙa. Ɗariƙa sharri ce, kuma raba kanun musulmai take. Duk lokacin da aka samu wani ya balle ya ce ya hiddo ɗariƙa kuma ya samu ta sharuɗa kuma a cikin musulunci, to ya zama musulmai da sharri. Bayan kana musulmi, ba abin da annabi ya ɗora maka bayan zama musulmi, ba abin da Allah ya ɗora ma bayan zama musulmi. A ce ka zamo ɗan ɗariƙa ta shehuwa ne, wannan baya cikin musulunci. Musulunci bai san shi ba. A zamanin sahabbai, ka gaya min wata ɗariƙa akwai bayan dai hanyar nan ta annabi. Babu wata ɗariƙa bayan hanyar annabi. Abubakar baya da wata ɗariƙa bayan musulunci, haka Umar, haka Uthman, haka Ali bin Abi Talib, haka dukkan sauran sahabbai, haka tabi'ai, haka tabi'ut tabi'ina, haka su al-Imam Malik, su al-Imam Shafi'i, su al-Imam Ahmad, su al-Imam Abu Hanifa, su Imam Bukhari, dukkan su mai risala, duk ba su da ɗariƙa. Musulunci kawai shi ne hanyar su. To amma a ce cikin musulunci a bijiro da wata ɗariƙa, wannan ya ce shi ɗan Tijjaniya ne, wannan ya ce shi ɗan Ƙadiriyya ne, wannan ya ce shi ɗan Naqshbandiyya ne, wannan ya ce shi ɗan Tabligi ne, wannan ya ce shi ɗan Salmaniya ne, shi wannan ma ya zo, ba abin da ba su ne. Da haka duk suka bi musulunci suka yayyaga, kowa ya ɗauki kason shi mai zaman kanshi, kuma kowa ya ce nashi waliyin shi ne waliyin tsira, kowa ya ce kuma nashi waliyin shi ne khatimul auliyai. To kaga wannan shirman, lokacin da aka buɗe ƙofar shi a musulunci, musulmai sai suka rabu, addinin musulunci ya yi rauni da abin da ya kama da wannan. Malai ce arrabi'a, mas'ala ta huɗu, as-sabr, mutum yayi haƙuri alal adha fihi, a cikin cutar wanda za a yi maka cikin da'awa zuwa ga wannan ilimi. Fihi din na har tana koma zuwa ga al-ilmi. Kai haƙuri cikin cutarwa wadda za a yi maka a lokacin da kake kiran mutane zuwa ga wannan hanya ta Allah madaukakin sarki. Abu na farko, sunna ce ta Allah. Asali duk wanda ya zo yana da da'awa, duk wanda ya zo yana da'awa, yana kira zuwa gaskiya, to sai ka isko shi yana da makiya. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin, Allah ya ce, aduwan. Duk wani annabi sai da muka sa mai yana da maki cikin shedanun al'ins da kuma shedanun aljinnu. To kaga mai da'awa ba gadon annaba ba ne yake? Tun da gadon annabawa kake, to dole sai an samu masu kiyayya da kai, sai ka samu makiya. Da haka Allah yake gai cikin Qur'ani yake cewa walaqad kuzzibat rusulun min qabli. Kai annabi sallallahu alaihi wasallama, an ƙaryatar da manzanni a gabaninka, fasabaru ala ma kuzzibu. Manzannin nan kuma sun yi haƙuri akan ƙaryatawar da aka yi musu. Allah ya ce wa uzu, kuma an cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Ashe ka ga rashin fahimta ne ka yi tsammani za ka kama wannan hanya ta da'awa kuma ba za a cutar da kai ba. Rashin fahimta ne, rashin sanin da'awar annabawa ce. Duk wanda yake tsammanin wai za ka hau mimbari ka hura laspika ka yi awa ɗaya kana bayani kuma ka je ka kwanta gida lahiya kalau, baka fahimci da'awar annaba ba. An fahimci wannan? Saka wannan a cikin ƙwaƙwalwarka ba kuskure. Kamar yadda nake gaya muku, wannan aikin za ka gan shi kamar da sauƙi ne, za ka kama ɗaura ma lasfika ne ka zo ka yi bayani ka tsayar ka. Amma Allah, idan baka shirya baka kawara, saboda komai komai da ka sani mummuna yana iya faruwa gare ka sanadiyar jumla ko kalma ko huduba ko bayanin da za ka yi. Komai na iya samun ka, tun daga zagi har kisa, ba abin da ba zai iya sami ka ba. Kuma wannan muna da misalai da yawa a cikin Qur'ani da ainihin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai an samu as-sabru ala al-adha, sai ka yi haƙuri akan cutarwa fihi, cikin wannan da'awa. Na ɗaya, suna yin su yi ma ƙarya, su yi ma ƙazahi.
Su gai abin da baka gai ba, ko a ƙara kan maganarka, ko a rage wani abu, ko a juye mata fuska, duk suna yi maka wannan. Ka dubi annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Yace wa mushrikai, da ku da abin da kuke bauta ma gaba ɗayan ku Allah zai kai ku wuta. Suka ce shikenan, ya ce Annabi Isa ma dan wuta ne tunda an bauta mai. Allah ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Kaga sai Allah ya saukar da wannan aya ya musu martani saboda sun juye maganar Annabi ko sun jingina mai abin da bai gai ba. To haka zaka samu har a yau, za a ce ka ce alhali ba ce ba, za a ce ka aikata alhali ba ka aikata ba. To kai mai saurare, in kana da hankali kai ko in ka ji an ce wane ya ce kaza ko ya aikata kaza, sai ka yi aiki da maganar Allah da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sai ka ce a kama dalilin da ke nuna ya kai haka ne, sai ka bincika. Dan in ba haka ba, an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Zaka afka mutun ne kan jahilci, daga baya ka dawo kai nadama. Wani daga cikin sahabbai, ana cikin marhala ta da'awa a garin Makka, ya shigo garin Makka, sai suka ce mai, kaga akwai wani matashi mahaukaci, kowa zagi yake, ya zagi allolinsu, ya ci mutuncin iyayensu, ya kayartar da kakanninsu, kaza da kaza. Suka ce ya haukace ne, kada ka saurare shi. Ya ce in ko haka ne, ai shi maganin hauka yake. Ya ce da haka zai je ya taimaka mai da magani. Sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, na samu labarin sun faɗi kaza da kaza da kaza a kanka. Lokacin da ya gama bayani, sai Annabi ya buɗa mai jawabin shi da khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, har sai da ya kammala. Yana kammalawa ya ce na ji maganganun bokaye, na ji maganganun marasa lahiya, na ji maganganun masu fasaha da balaga, na ji maganganun iri kaza iri kaza. Yace ban taɓa jin irin wannan bayanin da kake ba. Yace wannan ba yadda za ta yi a ce mai irin wannan bayanin makaryaci ne, ko kuma yana da hauka, ko yana da taɓin hankali. Ya ce wannan sako ne daga Allah. Kaga ya zo ya bincika ko? Sanadiyar binciken nan da ya sai Allah ya mai rahama, ya fahimci musulunci, sai ya shiga musulunci. An fahimci wannan? To kaga ana yi ma ƙarya, a ce kai mahaukaci ne, ko a ce an maka sihiri ne, ko wani ya ce ma kai mazinaci ne, ko ya ce ai ya san ka, garinku da ka baro, dalilin ma ka baro garin wata ce kai ma ciki ka gudu. Duk za su iya ma wannan kasai. An fahimci wannan? To na farko ke. Na biyu, ana iya ɗaure ka, ka je kurkuku sanadiyar qala Allah qala Rasul. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam bai je kurkuku ba? Allah ba ya son shi ne? Allah yana son shi. Wala in lam yaf'al ma amuru la yusjananna wa la yakuna min as-saghirin. Matar wannan Al'aziz ta ce in dai bai aikata abin da nake bashi na umarni ba, to babu ko shakku za a kai shi kurkuku. Kuma in ba haka ba, ma'ana in bai aikata abin da take so ba kenan, za a kai shi kurkuku, kuma zai kasance cikin kaskantattun mutane. Ita ta nemi ya alfasha da ya kiya. Lokacin da mai gidan nata ya zo, ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Ta ce wanda ya nemi matarka me ya kamata kai mai? Ce illa an yusjana, kawai a kai shi kurkuku ko ai mai azaba mai tsanani. Wannan magana ta sake maimaita ta nana ta lokacin ta tara waɗannan mata, shi da kanshi daga baya ce rabb as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Allah ya je kurkuku ya yi min sauƙi saboda wannan alfashar da ake so yi. Sai gashi wada khala ma'ahu sijna fatayan, shi ma ya shiga kurkuku ne. Da kai ma za a yi kulle ka. Malaman sunna an sha kulle da yawa. Imam Ahmad ya yi kurkuku. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah so bakwai aka kulle shi. A cikin kurkukun ma ya mutu. An fahimci wannan? Ashe kaga dalilin da'awa za a iya kulle ka. Yana daga cikin abin da za su iya samun ka, a kore ka daga garinku ko garin da kake zaune.
Su ce za su kore ka. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina, suka ce aw la ta'udunna fi millatina. Kahirai ne suka ce ma manzanninsu, ko dai ku dawo kan kahirci, su dawo kan hanyar iyaye da kakanni ta maguzanci, suka ce ko kuma a wayi gari su kore su daga garinsu. An fahimci wannan? A shiga ana ya kore ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son Makka ya barta, ya hita Makka din, ya juyo ya kalli garin Makka, ya ce wallahi wannan gari shine mafi soyuwar gari a gare ni. Ya ce ba dan da su korin da bai hita ba, yana son garin ya bar shi. Sahabbai haka suka hita, suka bar 'ya'yansu saura, suka bar matansu saura, saura suka bar dukiyarsu, suka tsira da imaninsu. A shekara ana iya korarka, kamar yadda ana iya hana ma albashi. Kana aikin gwamnati ko kana aikin albashi ko kana aikin kaza, ka zo kana da'awa, kana gayin gaskiya, sai a ce ai sai ka samu abin da za ka ci ka ƙoshi sannan za ka yi wa'azi. Sai su ce a dace albashi. Mun saba ba da kissarwa Affan ibn Muslim as-Saffar, ɗaya daga cikin a'immatu ahli sunnati wal hadith. Imam Zahabi ya kawo wannan cikin Siyar A'lam an-Nubala, lokacin da aka ce sai ya yi fatawa, mugunyar fatawa ta kahirci, cewa ya ce Alƙur'ani halitta ce, ce ya ƙiya. Sai gwamnatin ta ce to albashin da ake baka an daina baka, an dace mai albashin. A shiga kana iya kai wannan matakin. Sannan kuma ana iya kashe ka, shikenan, a ce da'awar a kashe ka ta ƙare. Dan ka sa abin da da dama cikin suke tunani, kai ɗin kai ne matsalar. Da haka idan an kawar da kai sai su ce to shikenan, matsalar ta ƙare. Alhali ba san ba kai saƙo ne kake ɗauke da shi. Saƙon in ba shi aka kashe ba, dan an kashe ka aikin banza aka yi. Ku fahimci wannan. Duk da'awa kashe jagoranta wani lokaci ba shi ba ne mai ita, amma kashe ita da'awar da tunanin shine mahita. In ta banza ce ita da'awar, abin da akan malamai su yi taimaka shubuhohin raddi, batar su yi taimaka raddi, sai a waye gari sun kashe bid'a. Da haka ko da masu ita na raye ba abin da za su yi tsinanawa, saboda an ruguza ta a ilmance. Amma idan aka kashe shugaban da'awar, ita bid'ar ba a kashe ta ba, to ba yi komai ba. Wani lokaci ma kamar an hasa mahutar, an ƙara zuba mata man fetur. Yanzu Muhammadu Yusuf kyakkyawan misali ne a wannan. Da aka kashe shi na kashe, da yake gubar ba a magance ta ba. Amma in aka kashe shugaban da'awar, to kuma sai a yi ƙoƙari ita ma da'awar a kashe ta. To amma kuma wannan kisar ma ta shugaban da'awar, in ya zama to yana kan bata ne, amma in yana kan gaskiya, wallahi ko an kashe shi gaskiyar ba a yi kashe ta. Shi yasa annaba da banu Isra'ila suke ta kashewa, wannan bai tsinana musu komai ba. Wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq, suna kashe annaba ba da gaskiya ba. Shi yasa Allah ya tana da narkon azaba ga irin waɗannan mutane, yake cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llah, lalle wanda sukuluna, innal ladhina yakfuruna bi ayati llah, lalle waɗanda suke kahirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suna kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. Yace wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas, kuma suna kashe waɗanda suke umurni bil qist da ainihin adalci. Allah sai ce fa bashirhum, kai musu albishiri, bi azabin alim, da azabar take mai radadi. Sai Allah ya ce ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗannan su ne waɗanda ayyukan suka lalace a duniya da lahira. Allah ya ce wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da masu taimakon su daga azabar Allah a gobe kiyama. Da haka duk waɗannan suna yin su faru ga ainihin mai da'awa, kamar yadda aka kashe annabawan Allah, aka kashe waɗansu daga cikin malamai, aka kashe waɗansu daga cikin masu da'awa. Wannan yana iya bayarwa, ita da'awar tana iya bayarwa zuwa ga haka. Malai ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin waɗannan mas'aloli guda huɗu shine faɗar Allah madaukakin sarki. A nan kun ga malam ya mana bayanin matsaloli guda huɗu, ya ce kuma wajibi ne mu nemi ilimin su.
To amma ina malam ya samu waɗannan matsaloli? Shine sai ce wad dalilu qawluhu ta'ala, wanda wannan yana daga cikin uslubin malam rahimahullahu ta'ala cikin littattafan shi. In yayi magana sai ce wad dalilu qawluhu ta'ala, ko wa min as-sunnati, ko wa fi sahihi, ko wa fil hadisi. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa da'awar Ahlus sunna take samun karɓuwa saboda duk wata da'awa. Saboda Ahlus sunna addinin su ya gini ne akan dalili na Qur'ani, dalili na sunna, a bisa kan fahimtar magabata. Addinin su ya gini ne akan wannan. Amma da za ka zo yanzu misali ka isko waɗanda ba Ahlus sunna ba daga cikin yan bid'a, kamar yanzu idan ka ɗauka sufaye, za ka mutum zai kafa addini da fatawa akan mawalki. Malam wane ya kwanta ya mawalki, ko Shehu wane ya kwanta ya mawalki, ko waliyi wane ya kwanta ya mawalki, mai wa da ya mawalkin ko wallah baya da ba zikiri na sunna, haka ya kwanta ya mawalkin shi na shirme, kuma ya zo ya gaya muku wannan mawalkin ku bauta ma Allah da shi. Ko kuma zauki, abin da mutum yake yi na zaukin shi ya ɗora mutane a kai. Ko mutum ya ce a shi addini yana ɗauka ne daga Allah kai tsaye, sai gaji ya ce haddathani qalbi ar-rabbi, zuciyata ta bani labari daga Allah. Da irin waɗannan shirman za a yi ta kora mutane a ɗora su kan bid'a da karamomi na ƙarya, karama ta ƙarya wanda ba ta da asali. Da su ne suka zauna suna karatu a irin haka, to ba abin da za ka ji sai shirme, ƙisoshi da ba su inganta ba, da hadisan ƙarya, wane ya hira, wane ya tahi a kan ruwa, wane zai arwalla sahabi ya zo da kanshi. Duk wannan karama ce. Wane in ya tashi zai yi sallah, tafidin da zai sallah ɗin shi ke kawo kanshi, ya yi sujada shekara 40 bai taso ba, yana sallah ya yi ta hawaye, hawayen sha suka zama tabki saboda tsananin tsoron Allah. Duk irin wannan shirman. Shi yasa mutanen da suka saba da irin wannan hayaniyar, wanda aka sa musu irin wannan tarbiyya, kana zuwa sai ka fara karantarwa, sai kana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce. Daman Allah ya ce, annabi ya ce ɗin su ne suka dace da fitirarsu. Halittar da Allah ya halicce mu a kanta ta dace da Ƙur'ani da sunna. To bayan ɗan ƙaramin lokaci sai a kawo wawashe waɗancan gaba ɗaya sun dawo suna sauraron ka. Da haka su kuma 'yan bidiya sai su ɗauki wani mataki na yaƙar ka. Kuma na daga cikin matakan da suke ɗauka sai su ce ku daina sauraron su, daɗin baki gare su, zaƙin baki gare su. Wani lokaci ma sai a ce in kun je da binon da ake baku ko ruwan da kuke sha sihiri ake barbaɗa a ciki, da ka sha ruwa ka bi su. Ba sihiri ba ne wallahi, ƙur'ani da sunna ne addada ne. Yanzu za a zo a yi taima tatsuniya awa ɗaya, a kwatanta wannan tatsuniyar da ƙur'ani da aka karanta ba su ma ɗaya. Da haka Ahlus sunna hujja gare su, da haka hujjojin su ne ke gamsar da mutane, mutane na karɓan ainihin addini. Da haka lokacin kai sun ce daidai gudunka daidai ladarka, daidai nisanka daidai ladarka. Allahu ta'ala musta'an. Malai ce qauluhu ta'ala, maganar Allah da yake cewa, Allah ya ce wal asri, Allah ya ce ina rantsuwa da la'asar, ko wal asri ina rantsuwa da zamani. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan fassarar wannan aya. Wannan sun bata ma'ana mai gwadi, wanda al'asr shine ad-dahr, zamani. Kaga zamani, la'asar, azhar, asuba, maghrib, isha'i, dukkan lokaci ya shige ciki. Wannan su malai suka ce wal asri, Allah ya rantse ne da lokacin la'asar, ko ya rantse da sallar la'asar. An fahimci wannan? Wannan bayani dai idan ba manta ba, ko kuma ya koma tafsiri na suratul asr da muka yi, za a ƙara samun maganganun malamai da bayanai a can. Allah ya ce innal insana, lalle jinsin ɗan adam. A nan duk ɗan adam ya shiga, sai inda Allah ya ce illa, nan ne mutanen kirki za su yi ta. Ma'ana innal insana, lalle jinsin ɗan adam, lafi khusrin, Allah ya ce yana cikin hasara, yana cikin taɓewa, shine al-khusran, wanda haƙiƙanin hasara ita ce hasara ta lahira.
Anan dan kai hasara a duniya ta arziki ko wata dukiya ko wannan mai sauƙi ne in an kwatanta da hasarar lahira idan mutum ya yi ta. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, amma banda waɗanda suka yi imani. Al-imanu ɗin nan shine mai al'ula, matsala ta sanin Allah da manzon shi da addinin musulunci da yin imani da su, shine illal ladina amanu. Anan malam ya ciro wannan. Wa amilu salihat, suka aikata aiki nagari. Athaniya, matsala ta biyu, al'amalu bi, aiki da ilimi din kenan. Kun ga yadda malaman sunna ke ciro dalilan su ko? Wa tawasaw bil haqqi, suka yi majunan su wasiya da gaskiya. Ad-da'watu ilayhi, kiran mutane zuwa ga wannan ilimin kenan. Wa tawasaw bis sabri, suka yi majunan su wasiya da haƙuri. As-sabru 'ala al-adha fi, ya haƙuri akan cutar wadda ake mutum cikin da'awa. Haƙuri malamai suna kasa shi ne gida uku. Akwai as-sabru ala ta'atillah, kai haƙuri kan yi ma Allah da'a, kan yi ma Allah biyayya, kan tsayar da addini. In ba haƙuri kai ba kai bauta ma Allah. Da haka Allah ya ce rabbis samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadati. Allah ya ce ka jure akan ibada. Kana kwana kwana yayi daɗi, barci yayi daɗi, sai a ce as-salatu khairun minan nawm, so ake ka tashi. Kana jin sanyi, dole ka yi arwalla. Kana son dukiyarka kamar me? Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai ka ba da zakka. An fahimci wannan? Mutum yana baya son abin da zai taba jikin shi ko zai zubar da jinin shi ko ya rasa hannun shi, sai Allah ya ce aje jihadi. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kana zuwa jihadi ka rasa hannu, ka rasa ka, wani lokaci ka rasa kanka ma gaba ɗaya. An fahimci wannan? Da haka sai ya zama to kana da as-sabru ala ta'atillah, kana haƙuri. Sannan as-sabru an ma'siyatillah na biyu kenan, kai haƙuri daga sabon Allah. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama hujibatin naru bi shahawat, an kewaye, an sha makance wuta da ababen sha'awa. Wani ba abin da yake so kamar mace, zina, ya gwangwaje a zina, sai Allah ya ce haramun. Wani ba abin da yake so kamar kiɗa, sai Allah ya haramta. Allah ya haramta wannan. Wani yana son zalunci da ta'addanci, sai Allah ya haramta. In ba haƙuri kai ba, waɗannan ababen sha'awa wallahi ba za ka yi kauce musu ba. Kana ga wata yarinya kana son kai alfasha da ita, in ba jin tsoron Allah ba za ka aikata. Sauraron kiɗa, in ba ka yi haƙuri ba, ka tarbiyyantar da ranka akan haƙuri daga sabon Allah, ba za ka iya ba. Ku duba, ran ɗan adam yana da wani abu. Ranka yana so maka sharri ne. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Ranka yana son yayi ma umarni da mummunan abu, tare cewa in ka je ka aikata mummunan abun nan, kai ɗin nan ne za a zartarwa. Da haka la khaira fi ladhatin akhiruha an-nar, babu alheri cikin jin daɗin da ƙarshen shi wuta ne. Duk wani jin daɗi da za ka yi na haramu ‘yan mintuna ne. Yanzu mazinaci ko ya hidoki ƙari bai awa guda yana zina, ya hidoki ƙari ba zai yi awa guda wannan sha'awar ta sauka. To amma shekara nawa zai yi a jahannama kan wannan? Ha? Allah kaɗai sai. Giyan nan da zaka sha kana sha'awar ta, duk daɗin da zaka ji in ka sha ta, wanda zaka ce kana jin kamar ka tashi sama. Ha? Bayan wannan azabar jahannama ce za ta zo. Lokacin da kake damfarar mutane, kana cin dukiyarsu, kana ganin kamar wawaye ne, ashe kai din ne wawa baka sani ba. Matsala biyu za ka yi fama da ita. In ka zo kiyama, a kwashi ladar su a ba, a kwashi ladar ka a ba su, sannan a je a danna ka a wuta. In ba ka da ladar kuma, zunubansu za a ɗauko a danna maka a tura ka wuta. A shiga waye sakaran na gaske? Kai ne sakare, baka gane ba ne. Sannan as-sabru ala aqdarillah. Na uku, kai haƙuri kan kaddarorin Allah da yake gudanarwa. Wata kaddara za ta yi faɗo ma a cikin rayuwarka, rishin lahiya, talauci, ka rasa wata gabarka, ko abin da ya kama da daga cikin kaddarori, dole duk sai ka yi haƙuri. Waɗannan matsaloli guda huɗu asali, bayan wannan dalili na Qur'ani da Sunna, ko kuma bayan wannan dalili na Qur'ani ya tabbatar da su, Asali malam ya yi ƙoƙarin tsamo su ne daga cikin maganganun Ibn Qayyim. Ibn Qayyim ya yi bayani kan waɗannan matsaloli a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, a cikin ɓangaren jihadi, a cikin ɓangaren kismin da ya magana kan jihadi. Da haka daga can malam ya ainihin tsamo su, wanda kuma dama suna da asali a Qur'ani kamar yadda muka gani a cikin wannan sura. Malam ya ce qala Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i, Allah ya ji kanshi da gafara, yana cewa qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i yana cewa, me ya suna al-Imam Shafi'i? Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, Abu Abdullah, Baba Abdullah kenan, ɗaya daga cikin malaman Imam Ahmad. Tunda kun san malaman fiqhu da malaman hadith makaranta ɗaya ce wadda tana tuƙewa ne ta ƙare ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ga ɗauka a sauƙaƙe, Imam Ahmad ya yi karatu wajen Imam Shafi'i, Imam Shafi'i ya yi karatu wajen Maliku, Maliku ya yi karatu wajen Nafi'u, Nafi'u ya yi karatu wajen Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar ya yi karatu daga Annabi, Annabi ya yi karatu daga Jibril, ha Jibril ya karɓo daga Allah. Inta haka salsalar take. Dan haka Imam Shafi'i yana ɗaya daga cikin malaman sunna wanda suka goge a Qur'ani, yana da gogewa a hadisi, yana da gogewa a usulul fiqh, yana da gogewa a ilimin hadisi, hujja ce a lugha, tsantsan larabci. Imam Shafi'i yana da cewa da hujja ce a lugha saboda ya goge a ainihin ilimin larabci. Yana da littafai, daga cikinsu akwai Al'ummu, daga ciki akwai Ar-Risala. Yana da littafi mai suna Risala. Ba wannan risala ba wata fiqh da kake karanta. Wannan risala tana bayani kan matsaloli na usulul fiqh da waɗansu matsaloli na ainihin ilimin hadisi. To Imam Shafi'i yana cewa law ma anzala Allah hujjatan ala khalqihi, da a ce Allah bai saukar da wata hujja ba akan bayin shi mai yanke musu hujja da hanzari da ke tabbatar da cewa Allah ya cancanta a bauta ma shi kadai, illa hadhihi sura, sai dai wannan sura ita kadai. Shafi'i ya ce da kafatun, da wannan surar ta wadatar a babin tsayar da hujja, a babin kawo hujja, wannan sura ta wadatar. Ba yana nuna a babin bayanin addini gaba ɗaya ba da ainihin tafasil na ainihin addini. Wannan maganar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ambaci kwatankwacinta da irin kwatankwacin lafuzzanta daga Imam Shafi'i kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa. Malamai suna da tattauna kan ingancin wannan magana zuwa ga Imam Shafi'i. Da dama daga cikin malamai na sunna sukan ce ba a samu isnadin wannan maganar ba wanda yake tabbatar da ingancin ta zuwa ga al-Imam Shafi'i, duk da yake wadansu daga cikin malamai suka ambace ta sosai. Kun ga annabi Muhammad bin Abdul ya kawo ta, saboda malamai sukan ci wani lokaci ana gane ingancin magana zuwa ga malami da shahararta da gare shi, ko da ba samu isnadin ta ba. Idan ta shahara, malamai na cewa wane ya ce, wane ya ce, ta shahara, malamai sun karɓe ta, to wannan kaɗai ya isa isa a ce maganar shi ce. Tunda idan malamai ba su karɓe ta, za su yi inkarin ta, za su yi raddin ta. Amma idan magana ta shahara cewa maganar malam wane ce, kuma malamai sun karɓe ta, ba su ainihin yi inkarin ta ba, to wannan yakan sa malamai su ainihin karɓe. Malai ce wa qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari rahimahullah yana cewa, waye al-Imam al-Bukhari? Shi ma Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari rahimahullah, ɗaya daga cikin a'immatu ahli sunna wal jama'a, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Bal a duniyar musulunci babu wanda ya wallafa littafi, littafin da ɗan adam ke rubuta, wanda ya inganci sama da littafin al-Imam Bukhari, wanda shine Sahihul Bukhari. Alqur'ani kawai zaka ce, duk abin da ba Qur'ani ga Qur'ani ba wallafar ɗan adam bace. Duk abin da ba Qur'ani ba, Bukhari ya yi shinganci. Wa Muslimun min ba'dihi, sannan Imam Muslim sahihu ɗin shi kuma yana biyuwa baya. Shi yasa kamar yadda muka sha bayani, Idan mutum yana so ya rusa sunna gaba ɗaya, to matakin farko da suke bi ta ɓangaren malamai mawallafa shine mai ƙoƙarin rusa Bukhari. Saboda idan aka rusa Sahihul Bukhari, aka rusa Muslim, to duk wanda ba su ba rusa shi mai sauƙi ne. A cikin sahabbai kuma, daga cikin marwaita wanda suke ƙoƙarin rosawa a karon farko shine Abu Huraira, shine aktharu sahabati riwayatan lil hadith, ya yi dukkan sahabbai yawan riwayar hadisi. Sannan sai ga mutum ya duro kan irin su Anas ibn Malik, sannan ga yana durowa kan irin su Aisha, irin su Abdullahi ibn Amr. Ƙoƙarin me? Duk ƙoƙarin rosa sunna ne. Kamar mutum bai zuwa ya ce muku hadisai, kamar in bai so ya zama dan Kala Kato gaba ɗaya, tun da kaga su da yake tasu haukar ta huce mizani, ko da a mizanin hauka tasu haukar ta huce mizanin mahaukata, su sai suka ce sunnar gaba ɗaya ba su yarda da ita ba. To kuma can sai ka samu wani shi bai yi inkarin sunnar gaba ɗaya ba, amma sai ya dinga dubar waɗansu hadisai da ba su dace da mazhabin shi da aƙidar shi, sai ce hadisi kaza a Bukhari ƙarya ne, hadisi kaza a Muslim, sai ce bai ma kama hankali. An fahimci wannan? To irin waɗannan mutanen yajibu ala ulama, wajibi ne akan malamai su yi tsaye-tsayin daka wajen raddin shubuhoyinsu. Kuma Allah ya saka wa malamai da alkhairi, tun da waɗannan mutanen suka bayyana, kullum malamai ba su taɓa barin su ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa za a zo irin waɗannan mutanen za su bayyana. Hadisan da Ibn Majah ya rawaito su da wasu daga cikin malamai cewa manzo Allah yana cewa kada in samu ɗayan ku yana kwance kishin gida kan makwancin shi, a kawo mishi magana da gare ni ya ce kai ku kawo mana Qur'ani ya ishe mu. Manzo Allah ya bayyana cewa waɗannan mutanen za su bayyana, kuma sun bayyana tun da kingin wuri, tun zamanin Khawarij na farko farko wanda suka ware musu waɗansu hadisai. Haka ake ta gangarowa har a yau ɗin nan. Wanda a yau ɗin nan na daga cikin salon da suke bi wajen rusa sunna, sai mutum ya ce annabi yake so ya kare, sai ya ce an ci mutuncin annabi a Bukhari, amma da za a rutse shi a ce ka ina ne aka ci mutuncin annabi a Bukhari, ba zai iya kawo, sai an busa kawo. An fahimci wannan? Da haka za su sa annabi ne a gaba, su ce annabi suke karewa. To ƙarƙashin wannan sai su yi ƙoƙarin rusa hadisai annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Bukhari ba ƙaramin aiki ne ba. Yana daga cikin albishirin da Bukhari ya samu a rayuwar shi, kwanta ya yi mafarki, ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana fifita mishi abun nan, yana mishi hitara. Sai ya zo ya tambayi malaman fassarar mafarki, suka ce mishi anta tazubbul kadhiba an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wannan mafarkin naka fassara shi yadda kana fifita ma annabi, kana mai hitara ɗin nan, to kana kokkobe mishi ƙarya ce. Da haka Imam Bukhari ya shiga duniya ta malamai masu riwayar hadisai, sai da shekara 16 yana ƙoƙarin tattara Sahihul Bukhari. Sannan kuma malamai suka karanta suka ji. Da haka Imam Bukhari rahimahullah, malamai suka jinjina mai kan wannan aikin wanda ya aikata, kuma suka karɓi littafin shi hannu biyu. Da aka samun wani mutum a yau wanda yake sukar hadisan Bukhari ko yake sukar hadisan Muslim, to wannan sukar hukuncin malamai da suka gabata ne. Kamar ba wai Bukhari kaɗai kake aibata, a'a, dukkan al'ummar da ta gabata na malamai, daga cikin malaman hadisi da na fiqh da malaman addini na musulunci, wanda suka karɓi waɗannan littafan har suke kiransu da Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, wannan suka ne ga ainihin hukuncinsu, saba mai ijma'i su ne kuma. Malai ce wa qala al-Bukhari rahimahullah, al-Imam al-Bukhari Allah ya ji kanshi da gafara yana cewa a cikin Sahihul Bukhari kenan, ya ce babu ilmi, ga babi wanda yake bayani kan cewa al-ilm, mutum yakan fara neman ilimi ne qabla al-qawli wal amali, gabanin magana, wal amali da kuma aiki. Kayan a same ka ka fara wa'azi, ka fara bayani, ko kayan a same ka kace kaza haram, Ko kaza halal, ko kaza na da kyau ko bai da kyau. To al-ilmu, a fara samun ka da ilimi ta kwana, qabla al-qawli, kahin ka fara magana, wal amali, da kahin ka je ka fara aiki. Wannan ka'idar da musulmai a yau dukkan mu za mu yi aiki da ita, da mu huta rayuwa. Da dukkan muna aiki da wannan ka'ida, da mu huta rayuwa. Mai ahlari imami ya ce, wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Kada ka kuskura ka aikata wani aiki har sai ka san hukuncin Allah ce. Da yawa daga cikin mutane sai sun je sun aikata ɓannar, sannan zai dawo ya yi tambaya kan hukuncin. Kuma ka gaya mai ga hukuncin Allah, kuma yana so yi makan shi wata mahita ta daban. Don kusan daga cikin al'ummar mu ko akwai wanda daman kahin ya tambaye ka fatawa, to ya tsara amsar da yake so ka bashi. Da haka tambayar ma yana ɗora ka ne kan hanya, ga abin da zaka ci. Da haka in ka gaya mai abin da ba shi yake jira ba, to in ba kai sa'a ba sai kuma aibata ka, ya ce kai da man fatawa wajen ka ba samun sauƙi. To a samu sauƙi, ni na tura ka je ka ɓangaro makanka aikin. Ai wanda ya kira ruwa, shi ruwan za su ci. Da haka in ka zo tambaya, kawai kai tambaya tsakani da Allah, wanda za ta dacewa da hukuncin da Allah ya tsara da manzon shi. Malai cewa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa, Allah ya ce fa'lam, ka sani, annahu, cewa, la ilaha illallah, ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya, illallah, sai dai Allah. Wastaghfir li dhanbika, kuma ka roƙi gafarar zunubanka. Haka walil mu'minina, muminai maza da mata, ka roƙa musu gafara. Yace fa ba da, a cikin wannan ayar sai Allah ya fara bil ilmi, da zancen ilimi, qabla al qawli wal amal, kahin ya kawo zancen magana da kuma aiki. Kaga kalmar la ilaha illallah qawlu ce, ba kan ce qawlu la ilaha illallah ko kalimatu shahada, kalmar shahada, kaga alqawlu ne. Amma kahin Allah ya kawo kalmar shahada ne sai ya ce fa'ala. Haka istighfari kalam, magana ce wanda za ka yi ka ce astaghfirullah. Sai aka fara kawo fa'alam, ka sani, kahin ka fara istighfari. Wannan yana nuna cewa shi kalmar shahada ba wai za ka gaye ta ne ba kawai baka san ma'anarta ba ko kan jahilci. A kalmar shahada tana da ma'ana, tana da abin da take nuhi, tana da sharuɗa, tana da rukunai, dole sai ka cika su sannan za ta umarni ka. To kenan kun ga wannan duk yana tabbatar da cewa yana wajaba akan musulmi ya nemi ilimin addini. Da yawa daga cikin musulmai, kamar yadda muka gani, ba ruwansu yau da ilimin addini. Da yawa cikin musulmai ba ruwansu da ilimin addini. Kuma kullum abin da yake yaudarar mutane, ba mu da lokaci, ba mu da dama. Amma wadda haka yana da awannin da yake WhatsApp, yana da awannin da yake Facebook, yana da lokacin shan shayi, yana da lokacin fada, yana da lokacin sauraron labaru, yana da lokacin ya zauna ya taɗi, ya hira da mutane, yana da lokacin kallon tele. Amma ilimin addini ne kawai mutum baya da lokacin shi. Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Da yawa daga cikin mutane ba abin da suka sani sai abin da ya shafi duniya. Lahira sun gafala, ba a tunaninta, ba a tsammanin mutuwa. Ka samu musulmi bai iya arwalla ba, bai iya sallah ba, kabbara kabbara bai iya ganinta daidai ba, isti'aza, a'udhu billahi, bai iya daidai ba, bismillah bai iya daidai ba. Ka tambayi irin wannan, me amfanin rayuwarka bayan Allah ya halicce ka ne saboda addinin? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bayan in ka shiga kabari addini za a tambaye ka: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, wa ma amilta. Wannan su ne za a yi maka tambaya. Amma mutane sun gafala. Malamai na ta ƙoƙari a yi ko ina kake ilimi na iskoka. A ɗakin ka kana kwance malamai na karantar da kai, a unguwanni ana karantarwa, a masallatai ya karantarwa, a islamiyoyi karantarwa, a makarantu karantarwa. Amma kullum kukan mutum ne? Ba ya da dama, ba ya da dama.
Ya ce aikin gwamnati ya yi mai yawa, kasuwanci ya yi mai yawa, aikin hannu ya yi mai yawa, baya da dama, baya da lokaci. Haka za ka yi ta zama cikin rashin dama sai malakul maut ya isko ka. Don wallahi a duniyar nan ko ba wanda ya taɓa mutuwa baya da program, ba wanda ya taɓa mutuwa baya da program. Duk wanda ya mutu a yau, to a gobe ko banda gobe ko sati mai zuwa ko wata mai kama ko baɗi, yana da wani tsarin da yake nan ga tsara cewa zai yi, amma bai taɓa kammala wannan ba malakul maut ya zo isko shi. Hatta annabi Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ababen da ya ta gai wanda ba su haru ba a rayuwar shi, amma annabtar da saƙon manzancin shi sai da ya gama isar da shi. An fahimci wannan? Amma babu wanda malakul maut zai zama jiran ka cewa sai ka gama duk abin da kake so a rayuwa sannan za ya zo ya karɓe ka. Da haka kowa ya makan shi qiyamul layl, kamar yadda Bahaushe ke cewa, ayi karatun ta natsu a gyara rayuwar duniya dan lahira ta inganta. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.